Sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu a karatun littafin Allura Cikin Ruwa na Anti Bilkin Funtuwa. Yau za mu tashi a kashi na 26. Na koma gida, na yi wanka, na zauna, na shirya kwalliyar da ko ya mace ta dube ni ta yi sha'awata, ballanta na ɗa namiji. Inna ta ce, "Ina zaki ne kike ta sauri, ga hadari na yana niyyar hauhawa?" Na ce, "Wallahi Inna, Aliyu ne ya matsa mana akan mu je gidan Yaya Rabi, tana son gani na." Sai ta ɗaura fuska ta harare ni ta ce, "Ke ce mai neman gidanta, ita bata san naku gidan ba? Allah ya kyauta da halin sayar da kai." Sai na ji jikina ya yi sanyi, na koma gefe guda na zauna, na yi tagumi ina gaya mata duk yadda muka yi da shi. Ta ce, "To, kin riga kin amince masa, ni yanzu na sauya miki ra'ayi? Ki dai sani ba za ki taɓa mutunci a idansu ba. Ina ma laifin a ce su ma suna zuwa naku gidan. To in kin je nasu babu laifi. Ki tuna fa gaisuwar mutuwa ba su zo mana ba. Ni na ma taɓa ganin neman aure irin wannan? Dubi 'yan uwan Muktar, haka suka dinga jele bisa hanya tunda aka yi mutuwar nan. Amma shi nasa dangin a gari ɗaya ko leƙe. Allah ya kyauta. Ko mun kwakwarki wannan hutu dole sai kin tsaida mana da magana." Na yi shiru, kwalla suka cika mani ido, amma don kada in ɓata kwalliyata na yi ƙoƙari suka koma. Larai ta shigo ta ce, "Aliyu na kirana." Na dubi sashen Inna, na sadda kaina ƙasa. Ta ce tunda na amsa masa in je, amma daga wannan ba za ta sake ɗauka ba. An yi na farko, an yi na ƙarshe. Na same shi a zaune a mota, na yi murmushi, ya buɗe mani na shiga. Ya ja muka tafi. Na ce, "Ni na yi zaton ma ba za ka zo ba sai gobe, ganin wannan hadarin da ya taso." Ya ce, "Haba ina, so nake a fara zartar da komai a yau. Kin ga gobe sai in gama da Galadanci a can Katsina." Na dube shi na yi murmushi na ce, "Kamar ka sani ni ma an fara matsa mana a gida akan maganar aure." Ya ce, "Wallahi suna da gaskiya, ai ni ba ƙaramin mutunci iyayenki suka nuna mani ba. Yadda mutane ke damun ku amma kuka ki sauraron kowa sai ni ake jira, babu abin da zan ce sai Allah ya saka musu da alheri. Ke kuma babu abin da zan ce miki a game da toshe kunnenki da kika yi. Sai dai in ce ran da duk na ci amanarki, ni ma Allah ya ci tawa. Na san kina da samari waɗanda suka fi ni kyau ko mukami ko kuɗi, amma duk ba su ruɗe ki ba. Ni dai da kika yi wa alkawari kin sanya min ido, kin kuma bar wa Allah ikonsa. Insha Allah Asiya, za ki zama ɗaya daga cikin mata masu sa'a a duniya ta fannin aure, kuma za ki gani. Allah ya ba mu rai da lafiya. Yadda nake jinki a jikina Asiya, ba na iya fassara miki, amma mutane sai su dinga maganar banza. Ni kaɗai na san yadda kike a raina. Babu komi, ni dai burina a yau in ga an ɗaura mana aure." Na ce, "Aliyu, mutane maganar me suke maka?" Ya ce, "A'a, babu komi, kin san halin ɗan adam, kowa da ra'ayinsa." Mun isa gidan su Yaya Rabi, muka same ta a falo, na durƙusa na gaishe ta. Ta dube ni kamar za ta lashe ni. Ta umarci yarinyar gidan ta kawo mani lemon kwalba da cincin da dambun nama. Na riƙa kallon dukiyar da aka shirya a falon. Ta tashi ta shiga ɗaki, Aliyu ya bi ta. Tun suna magana a hankali har ya zamanto na fara jin abin da suke faɗi. Ita Yaya Rabi ana jin abin da take faɗi, amma shi Aliyu a hankali yake maganar. Da farko kunnuwana ba su yarda da abin da suke ji ba. Yayin da zuciyata ta yi mini kunci ta riƙa bugawa uku uku. Idanuwana suka lulluɓe don tsananin baƙin ciki. Ga hadari ya babbako, saboda tsananin duhun hadari sai mutum ya ɗauka ƙarfe 9 na dare ne, amma duka duka 6:05. Ga abin da Yaya Rabi ta faɗi. "Wallahi Aliyu, a iya gaskiya na yi na'am da wannan yarinya, sai dai kuma kamar yadda na sha gaya maka, ni mai iya zartar da komai ce, amma ba zan taɓa sanya kaina abin da zai jawo mini ɓacin ran baba ba. Tun da na yi imani idan har na yi abin da kake so, to lalle baba zai zo har cikin gidan nan ya ci min mutunci. Kuma dan dai ka ƙi bin ra'ayina ne, da tuntuni ka haƙura ka auri Dr. Mairo, daga bisani sai ka auri ita Asiya. To kai ka kafe, shi ma ya kafe, mu menene namu? Sanin kanka ne yadda 'yan uwanka suka auri waɗanda baba ke so, kai ma dole ka ba hanya. Kuma ya sha gaya maka ba zai taɓa yadda ka auro masa 'yar masinja a cikin zuri'arsa ba. Ka dai san halin ra'ayin baba, ba ɗaya ba ne da namu." Da dai na ji maganganun sun yawa, sai na tashi da sauri na fice, duk da nisan da ke tsakani, amma wannan bai sa na damu ba. Ban yi tafiyar minti 3 ba sai ruwa ya goce, sai tsawa da walƙiya. Ni dai tafiya kawai nake yi, ba ni ko ganin hanyar da nake bi. Idan na ga motar Aliyu sai in raɓe wata hanyar. Ruwa ya mani duka na tsawon minti 45, amma ban kula ba. Da na isa unguwarmu na hango motar Aliyu tsaye a ƙofar gidanmu, sai na shiga zauren su Larai na laɓe. Na tsuguna ina ta haɗiyar zuciya har ya gaji da jira na ya tafi. Sannan na shiga gida, na wuce mahaifiyata a kicin. Ta dube ni a daƙile ta kawar da kanta. Na shige ɗakina, na tuɓe kayana, da ƙyar na yi sallolina, daga nan kuma sai zazzaɓi ya lulluɓe ni. Na leƙa na ƙwallawa Larai kira ta amso mani Panadol a wajen innata. Idan har an ce na yi bacci An san ƙarya nake yi. Ga zazzaɓi, ciwon kai da ciwon ido, ga kuma zafin zuciya. Yadda na ga rana haka na ga dare. Ruwan sama kuwa bai ɗauke ba sai misalin 5 na asuba. Da misalin ƙarfe 6 na safe ina tashar Malumfashi ba tare da na sanar da mahaifina abin da ya faru ba. Na koma makaranta, na shiga ɗaki, na kulle, na yi kuka kamar raina zai fita. Ga ciwo ya dame ni, ga uwa uba ɓacin zuciya. Da la'asar ne na daure na fita zuwa asibitin makaranta har na haɗu da wata yarinya ta ce yanzu Aliyu ya tafi, ina na shiga? Na yi mata ƙarya na ce dawowa ta kenan. Na sha maganin da aka bani amma sai na dinga amai, wanda ban yi mamaki ba saboda ba ta yiwuwa a sha magani babu abinci a cikin mutum. Sai na daure na sha shayi. Bayan minti 5 na ƙara shan maganin. Na yi sa'a an haɗa mani da maganin mura. Nan da nan bacci ya ɗauke ni. Ban farka ba sai asubar fari. Na rama sallolina, na sha shayi tare da magani. Maimakon in ji sauƙi sai ma jikin ya ƙara ruɗe mani. Da na samu bacci ban farka ba sai misalin ƙarfe 1 na rana. Shi ma a dalilin Zara'u ce ta dawo. Yadda Zara'u ta dube ni ta ga na canza mata, sai jikinta ya ɗaurawa, ta tabbatar babu lafiya. Na fashe da kuka ina faɗin Zara'u na shiga uku, na lalace, na rasa Aliyu har abadan abada. Zara'u ta riƙe ni a ruɗe tana bani magana don in gaya mata abin da ake ciki. A cikin rawar murya na zayyana mata komi tun bayan rabuwar mu. Ita ma ta ɓarke da kuka. Na ce haba Zara'u, wai ba a sona domin ubana talaka ne? Talakan ma masinja? Akwai baƙin cikin da ya fi wannan? Ta fashe da kuka, sannan ta ji jikina ya ƙara ruɗewa, sai ta fara bani magani, sai ta fara bani magana, ta buɗe kayan da ta zo da su ta bani hura na sha, sannan na ƙara shan magani. A bisa dole Zara'u ta matsa mani sai da na ci abinci. Sannan ta riƙa ƙoƙarin kare Aliyu, wai ba shi da laifi in daina zaginsa, kuma shi ma abin da za a tausaya masa ne domin ya fi ƙallafa rai a kanki fiye da ke. Na ce haba Zara'u, laifin Aliyu ya fi na kowa yawa, me zai hana tun farko ya sanar da ni sai ya bar ni ina jama mutane rai? Haka muka samu kanmu a kullum muna tattauna wannan maganar. Sai dai kuma na samu na warke zazzaɓin da ruwan saman ya saukar mani. Wata rana mun bi Anti Wasila cikin gari a gidanta na Kuyan Bana. Ita dai Anti Wasila wata babbar aminiyar mu ce. Ta zo jami'a ne don neman digiri ɗinta na biyu, tana da miji da 'ya'ya shida. A wannan ranar Laraba da muka bi ta gida bayan mun tashi aji, muna kwance a ɗakinta, ta riƙa matsa mani akan tana son sanin ainihin abin da ke sanya ni rama. Muka yi shiru da ni da Zara'u muna tunanin ta inda za mu bullo mata domin abin yana da nauyin faɗi. Da ta matsa mana sai na daure na gaya mata tun farkon haɗuwar mu da Aliyu zuwa halin da muke ciki a yanzu. Ta yi shiru can sai ta ce, Asiya, kada ki ƙara damun kanki a bisa wannan lamari. Ai sara da sassaƙa baya hana ganji toho. Ba a san irin ɗaukakar da Allah zai yi miki ba a nan gaba. Idan kuma Aliyu shine mijinki to wallahi ko ana ruwa da iska sai kin aure shi. Ki kwantar da hankalinki. Kada ma ki bari iyayenki su ji wannan magana, tunda dai ba da uban Aliyu zaki zauna ba, da Aliyu zaki zauna. Ni shawarar da zan baki a nan, kada ki ƙara zafafa ma kanki a bisa harkar aure. Babu mahalukin da ya isa ya yi jayayya da yin Allah. Kuma ke ma Asiya kina da laifi. Yanzu duniya ai ba a zama haka. Me yasa tuntuni ba a yi miki istihara ba? Kuma ya dace ki sa ana miki addu'a. Yanzu ku tashi mu je Kusfa gidan kawuna. Na ji daɗin hakan, amma da muka je gidan malam ɗin sai aka ce ya je Kano. Sai in ya dawo an aiko ma Anti Wasila. Muna isuwa gidansa Anti Wasila ta kashe motar ta kenan za mu fito sai ga motar Aliyu ya tsaya. Na ce ni kan zan tafi makaranta, bana son ganin sa. Su anti suka tasar mani da faɗa akan har shekara nawa zan riƙa gudun sa. Muna cikin ɗakin anti, mijinta baban su Bashir ya zo yana lallashin in yi haƙuri in saurari Aliyu. Da ƙyar suka shawo kaina muka je falon gaba ɗayan mu da su. Na zauna na haɗa kai da gwiwa, duk surutun da ake yi ban tanka ba. Baban Bashir ya ce, Asiya, saurin hushi ba naki ba ne. Idan iyayenki ne suka ki yarda da Aliyu ya aure ki shine mai ciwo. Ki sani ko ni nan kaina ina iya wakiltar Aliyu ya aure ki. To a wannan lokaci ne na fara magana. Na cire kai na dube su na ce wallahi ba zan kai kaina inda za a wulaƙanta mani iyaye ba. Na san mahaifinsa Aliyu ya nuna masu gatancin kuɗi ne. To ni nawa iyayen ba su da kuɗin da za su nuna mana, amma sun nuna masa so da ƙauna wanda na san su Aliyu ba su samu wannan gatancin ba. Haka muka yi ta yi, su faɗa in faɗa, duk ƙoƙarin su ba su shawo kaina ba. Ni dai na dage akan ba zan taɓa auren Aliyu ba sai da yardar mahaifinsa. Zara'u ta ce in haƙura ya tura kakanninsa na wajen uwa. Na ce na haƙura sai na yi tunani. Dole dai aka ƙyale ni. Bayan mun ci abinci muka tashi tafiya, aka ce Aliyu ne zai mai da mu. A nan na toge, ni ba zan shiga motarsa ba. Da ƙyar dai na shiga baya muka tafi. Ina ganin lallai wato na shiga damuwa, amma da na duba Aliyu sai na gani kamar ma babu abin da ke damuna. Da muka isa makaranta ya sauke mu, ya nemi in tsaya, na nuna masa ba fuska. Sai ya biyo mu yana ƙoƙarin kama mana hannu. Na tsaya na dube shi na riƙe ƙugu na ce kada ka ƙara neman taɓa ni ko ka ce zaka kama mana hannu, wallahi wallahi ba ni ba kai har abada. Yayi lakace yana kallo na, sai ƙwalla ta cika masa ido. Yayi ƙarfin hali ya mai da su ya miƙa min bandir ɗin kuɗi. Na dube shi a sakarce na ce don Allah ka daina bani abin hannunka, Kada mu tashi biya bil yayi mana yawa. Ka san abinka da matsiyata. Aliyu ya sa hannu ya dafe kansa, da alama ya rasa hanyar bi, wato dabara ta fara karewa a gare shi. Ita kanta Zarawa abin da nake yi ya fara damunta, sai kawai ta sa hannu ta amshi kuɗin hannun Aliyu, idan ta cike da kwalla, ta kasa ma Aliyu sallama. Muka kwanta rubda ciki bisa gadonmu, kowace na ta rasgas kuka kamar ranmu zai fita. Can Zara'u ta ce, "Yanzu Asiya, ki tuna fa Aliyu tafiyar dare zai yi, in yayi hatsari alhaki bisa wa?" Na ce, "Bisa kan mahaifinsa, Zara'u. Ni yanzu so nake kawun Antu Wasila ya dawo in sanya ya mani roƙon Allah ya fidda Aliyu a raina. Amma Zara'u, ki sani fa duk wulakancin da aka yi mana, sai ma yanzu wani sabon so ke saukar mana a zuciya. Kuma kina ganin kamar ina ma Aliyu cin fuska, ya zama dole tunda su abin da 'yan uwansa suka ɗauka ni ce na manne wa Aliyu." Sai na ƙara fashewa da kuka. Harkokin makaranta suna ta shuɗewa, yanzu shirin tafiya gida muke yi, inda ita Zara'u tana cike da ɗokin za ta London wajen mijinta, tana kuma cike da ɓacin ran bata san yadda rigimar mu za ta kasance ba. Muna sauran kwana 3 rak mu je hutu gida. Ina kwance ni kaɗai a ɗaki, ita kuma Zara'u ta je salon domin a gyara mata kafa da kumba, gashi da inda ya dace. Bayan na tashi na yi sallar la'asar, Zara'u kuma ta dawo, sai ta buɗe jaka ta miƙo mani wasiƙa. Na duba na ga ba rubutun da na sani bane, sai na aje na ci gaba da 'yan gyare-gyare na. Can na tuna, na ɗauko wasiƙa na fara karantawa. Haba, ban san lokacin da na fara ashariyar zagi ba. Na ɓarke da kuka, na ce, "Ni wallahi ban yarda ba, wannan ma kashe ni ake so a yi." Zara'u ta kasa magana, sai ta amshi takardar tana karantawa, ta ga abin da ya firgita ni. Ga abin da wasiƙar ta ce: "Daga ofishin babban likita, Still Rolling, Katsina. Hello Asiya, yaya karatu, ya Zara'u? Ki ce ina gaishe ta. Asiya, na san wannan wasiƙar za ta razana ki ainu, amma ki kwantar da hankalinki, ki yi mata kyakkyawar fahimta. Insha Allah babu abin da zai biyo sai alheri. A tun lokacin da na dawo gida Najeriya na yi arba da ke, to wallahi tun a ranar soyayyar ki take a zalzalata a zuci, kuma ina ƙoƙarin danne ta, amma tana ƙara tsananta a gare ni. Na bi duk hanyar da ya kamata in nuna miki da ido a cikin wani launin harshe, amma na ga kin ki fahimta, ba kuma ganewa ne baki ba, illa kin riga kin sa son wani a zuciyarki. Asiya, ki bani haɗin kai, saboda na san da wuya ki miƙa min wuya gaba ɗaya. To duk matsalar da kike shirin saka ni, wallahi a shirye nake in shiga a ciki. Asiya, ki daure ki amshi soyayyata, wadda ita ce ta kafa iyayenmu har suka zama yan uwa. To sai mu ƙara sa musu ita, samar musu abin cikin kwan wanda ya fi kwan daɗi. Na yi imani har ga Allah ban yi miki shishigi ba a bisa abin da ke tsakaninki da samarinki, illa ma in ce a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. Kuma ina ji a jikina akwai wani abu da Allah ya shirya mana a tsakanina da ke, ga misali yadda Allah ya ƙarfafa zumunci mai ƙarfi a tsakanin mahaifanmu. Kuma ina sanar miki da cewa ni mutum ne mai zafin nema a bisa abin da zuciyata ke so. Saboda haka kada ki yi mamaki in na ce miki ina gama rubuto miki wannan wasiƙar zan je gida in sanar musu, sannan in je ɗan ja in turo magabata na zuwa wajen magabatanki na Katsina. Yanzu abin da ya rage sai kun zo hutu. Idan na samu karbuwa, zan zama ɗaya daga cikin maza masu sa'a da farin ciki a duk abin da suka raya ma zuciyarsu. Idan ke ban sami masauki ba a zuciyarki, sai in yi shirin ɗaukar burin da za a yi mini wanda ba zai taɓa razana ni ba, balle har in ja da baya, tunda zuciyata ta riga ta yi cinikin ƙaunarki. Saboda haka ba za ta taɓa ganin laifinki ba, sai ma duk abin da kika yi ta ƙara ɗokanta a kanki. Dr. Aminu Ibrahim. To masu sauraro, a nan zan da sa'aya, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba a karatun littafin Allura Cikin Ruwa.